Ba ma sassan ƙananan hukumomin jihar Borno ba, ta ita kanta birnin Maiduguri ta ɗau ɗumi ga jimami ga al'umma. Kowa idan da kaɗan zauna zaka ji ana ta tattaunawa game da wayannan hare-hare da kuma fayafayen bidiyo da yake yawo na wayannan 'yan tada da suke yi, da kuma wasu fayafayen bidiyo da suka cire na wanda ba kyan gani, kuma yana nan yana yawo a kafafen sada zumunta, inda za a ga wasu an yayyanke kawunansu, kuma hatta ma babban limami na Juma'a na wannan garin Ngoshe shi ma sun kashe shi.
Masu bibiyar DW Hausa, kai tsaye muna tare da Garba Muhammad daga jihar Borno, wanda zai ba mu bayanai kai tsaye kan halin da ake ciki dangane da matsalar tsaro da ta sake wato yin kamari a yankin.
Barkan ka dai Malam Ukashatu, barka da aiki.
A wannan safiyar Juma'a wasu labarai da rahotanni da suke fitowa daga jihar Borno sun nuna cewa an samu wasu ɓata gari da suka yi barna. Kamar wani ƙarin haske za ka yi mana kan halin da ake ciki?
Kamar yadda kafafen yada labarai suka fitar da labarai daban-daban cewa a 'yan kwanakin nan kasan an kai hare-hare daban-daban a wurare daban-daban a nan jihar Borno. Kuma wayannan hare-hare wanda su ɗan wayannan ƙungiya na Boko Haram suka kai, kuma ya samu an samu barnuka da dama a ta ɓangarori daban-daban. To amma na baya-bayan nan shine kwana 2 da ya wuce, ko mu ce kwana 3, an kai mummunan hari a nan garin Ngoshe wanda take ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gwoza, inda aka samu ɓarnar rayuka da kuma dukiyoyi, har ma a rahotanni suna nuna cewa ba ma kowa a garin, sun riga sun karɓi wannan ikon garin. Kuma kamar yadda kuka sani cewa akwai faifan bidiyo da ya fito a yau, inda su ma wannan ƙungiyar suka yi ikirari suke cewa yanzu shi garin Ngoshe ya zama daula ta musulunci, inda kuma nan suke zaune, har ma suka yi kirarin za su yi sallar Idi a wannan gari na Ngoshe. Baya ga wannan kuma, jiya jiyan nan sai aka samu wani hari kuma a nan garin Konduga da kuma nan Dalori, duka ƙarƙashin ƙaramar hukumar Konduga ne, inda nan ma 'yan ƙungiyar Boko Haram suka kai hari da daddare da wurare daban-daban. Amma dai kamar da rahotanni yake nunawa cewa su ma rundunar sojan Najeriya sun yi kaimi kuma sun daƙile wayannan hare-hare da suka kai a jiya. To wannan shine kusa-kusa na baya-bayan nan da ya faru a garin Gwoza da kuma nan garin Konduga. Kuma in baka manta ba, a 'yan kwanakin nan akwai hare-hare da aka kai a nan jihar Yobe ita ma, inda aka ƙona kasuwa a Gaidam, a sabuwar kasuwa a Gaidam. Kuma baya ga Gaidam an sake kai hari a wani yanki na ita wannan jihar Yobe, kuma duka wayannan 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai wayannan hare-hare. Sai dai a yau ɗin nan mai girma gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum bai yi ƙasa gwiwa ba, ya bi tawagarsa sun kai ziyarar gani da ido a nan garin Fulka, inda suka kai su duba yanayin al'amarin yadda ya faru domin jajanta al'umma da kuma yiwuwar ɗaukan mataki na sassauta wa'innan matsaloli da aka shiga na tashin hankali da kuma rikicewa na al'umma.
To Garba Attraction, kamar a yanayin barnar da aka yi na hasarar rayuka, wasu rahoton na cewa har da ɗaukar mutane an yi, me gaske wannan labarin?
A to gaskiya dai a rahoton da yake fitowa cewa a nan garin Ngoshe bayan sun kai wannan hari, sun an tabbatar da cewa sun ɗebi mata da yara ba adadi, kamar za a iya cewa sama da 100 ko kuma a ce ƙasa da 100. Wayannan inda dai alƙaluma ba su gama tantancewa ba, amma dai akwai tabbacin cewa sun ɗebi al'umma wannan yanki baya ga wayanda suka rasa rayukansu wanda kashe, kamar yadda su ma da bakin suka yi kirari cewa sun yi wannan aiki. Zuwa yanzu dai al'umma suna halin firgici da kuma tashin hankali, wayanda ba su ga 'yan uwansu ba da kuma wanda suka tabbatar an kashe nasu. Wannan hali ne wanda yanzu haka ana cikin halin jimami, kuma Yanzu haka dai mai girma gwamna yana can, ana tunanin neman lalubo yadda za a yi a magance wannan matsala.
To kamar ɓangaren jami'an tsaro, na ji ka ce sun samu nasara a na fatattakar su a wani yankin. Akwai wani bayani da ya fito daga gare su ne kan wannan lamari da ya ƙara ƙazanta a wannan lokaci?
To, Malam Kashatu, zuwa yanzu dai babu wani sanarwa a hukumance da wannan runduna ta Operation Haɗin Kai ta fitar a game da wannan hare-hare. Tun kama daga harin da aka kai a Goshe, kama daga harin da aka kai jiya a Konduga, kama da harin da aka kai a nan Madagali a Kicirwa, inda nan ma aka yi babban ta'adi. Duk dai wayannan hare-hare da zuwa yanzu hukumar soji ta Operation Haɗin Kai ba su cire wani sanarwa ta musamman ba game da wayannan hare-hare. Sai dai kawai abin da muka sani cewa a jiya an samu sanarwar cewa lallai sun daƙile wannan hari na wannan karamar hukuma ta Konduga, inda suka kai a garin Dalori da kuma wasu sassa na wannan karamar hukuma. To amma dai a zuwa yanzu kan ba mu samu wata sanarwa hukumance ba.
To wani hali al'ummar ƙananan hukumomin Borno suke ciki, musamman a wannan lokaci da ake azumtar watan Ramadana, kuma ga hare-hare sun sake dawowa?
To gaskiya, Malam Gasha, abun ba daɗi za a iya cewa ba ma sassan ƙananan hukumomin jihar Borno ba, ta ita kanta birnin Maiduguri ta ɗau ɗumi ga jimami ga al'umma. Kowa idin da kaɗan zauna za ka ji ana ta tattaunawa game da wayannan hare-hare da kuma ka fayafayen bidiyo da yake yawo na wayannan 'yan tada da suke yi, da kuma wasu fayafayen bidiyo da suka cire na wanda ba kyan gani, kuma yana nan yana yawo a kafafen sada zumunta, inda za a ga wasu an yayyanke kawunansu, kuma hatta ma babban limami na Juma'a na wannan garin Goshe shi ma sun kashe shi kuma an yanke kanshi. To amma wani abu da al'umma yanzu suke ta ɗarɗar shi ne suna ta jimamin cewa harkan tsaron nan fa ya sake lalacewa, hatta na nan 'yan cikin Maiduguri ma suna ganin cewa kamar ba a yanayin zamantakewan su din akwai ɗarɗar a ciki, ana tunanin komai zai iya faruwa. To amma gaskiya a nan da cikin garin Maiduguri babu wani abu yanzu da yake faruwa, kuma sai dai kawai jimami da al'umma suka shiga, kuma babu wata barazana ta tsaro a zuwa yanzu da yake fuskantar wannan gari na Maiduguri. Amma sassan garuruka, sassan ƙauyuka, ko kuma in ce ƙananan hukumomi na jihar Borno inda wayannan 'yan ta'adda suka fi tasiri, suna nan dai ana nan suna ta zaman ɗarɗar, inda ana tunanin wasu ma kan iya barin inda suke.
DW Hausa, Hausa, Hausa.